Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu kan aqidan Ahlus sunna. Ya Allah, ran da zaka kashe mu, ka kashe mu Ahlus sunna. Sannan Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi, ka tada mu kan aqidatu ahli sunnati wal jama'a, ka tada mu ahli sunna wal jama'a, mu samu ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya samu gidan aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, cikin hadithin da Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito, yace wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kala, ya ce, domin manzo Allah yana iya kalli sahabbai, ya kalli yanayin sahabbai, sai kaga bayanai sun fara fitowa. Bai yiwa al'amari ya tashi ko kuwa ana cikin wani al'amari manzo Allah ya ƙyale sahabbai, domin addinin ga in dai addini ne, to bayan Allah wahayi ne daga Allah, shari'a ne daga Allah, ba wani abin da aka bar muna. Kamar yadda Imamul Barbahari ya ci gaba da bayani a cikin littafinsa Sharhus Sunna, ya ce al'amarin addinin gafa ba bar ma kowa ra'ayinsa ba, maganan Allah, maganan manzo Allah. Qala Allah, qala Rasul. Ba wanda aka bar ma ra'ayin lamari ya tashi sai malami ya duba ya shar'anta muna. La, ya ku bayan Allah, Allah bai bar mu haka ba. Dalilin da yasa ya aiko manzo Allah kenan, ya nuna muna hanyar shiga gidan aljanna, ya nuna muna hanyar wuta don mu nisanci game da barin wannan hanya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanda ya ce ba abin da zai kai ku aljanna, na gama bayani. Haka kuma ba abin da zai tuka ku ya kai ku gidan wutan jahannama, Allah ya kiyaye, in ji manzo Allah ya ce ya gama bayani. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce wanga hadithin ga hadithin da Imam Tirmizi ya rawaito shi, Imam al-Albani ya inganta hadithin. Manzo Allah ya ce idza asbaha ibnu adam, da garin Allah ya waye, muna tashi sallar asuba, da ka riga ka mike, idonka ya buɗe, sai manzo Allah ya ce masahabbai ku ji, idza asbaha ibnu adam, ibnu adam ni da kai kenan, duk sanda lokacin idonka ya buɗe, fa innal a'dha'a kullaha, gabobin jikinmu baki ɗaya, tun daga kai ya kai bawan Allah, daga kai, kunni, hannaye, kafafuwa, gabobin jikin duka baki ɗaya. Manzo Allah ke ba da labarin ga, yace kullaha tukaffiru lisan, dukkan su baki ɗaya, da ka tashi kan ka motsa, yau sun aikata wanga al'amari. Kan ka tashi kan gado, sai gabobin gaba ɗaya tukaffiru lisan. Ma'anan tukaffiru lisan shine takhda'u lahu, dukkan su baki ɗaya she su hada kai, dukkan su baki ɗaya su hada kai, da kafafuwa biyu, da hannaye biyu, da kunnuwa, da ido, da kai, gangan jikin duka baki ɗaya she su taru wurin wani, wurin wa? Wurin harshe. Harshe she su taru, salamu alaikum harshe, mun zo wurinka ne. Dukkan su baki ɗaya da gari ya waye, she su zo wurin harshe, salamu alaikum, mun zo wurinka ne, lafiya? She su ce ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah cikin mu. Nasihan da za mu maka ne ya kai harshe, gari ya waye zaka fita, gari ya waye zaka fara magana, gari ya waye zaka shiga cikin harkokin duniya, gari ya waye magana ya taso, gari ya waye za fara ibada. Mu abin da muke so ne, ittaqillaha fina, mu ba mu magana, kai Allah ya wakilta ma magana. Kun ga wannan harshen ga, wallahi in ba don Allah ya ce magana ba, bai iyawa. Shi sa ranar tashi alkiyama hannaye su yi magana, kafafuwa su yi magana, kai bayan Allah hatta fatun jikinmu sai su yi magana. Sai su ce ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah cikin gangan, ka ji tsoron Allah fina, a cikin al'amarinmu. She kamar yana tambayin su lafiya, she su ce fa inna nahnu bik in istaqamta istaqamna.
Sai su ce fa inna, kaga mu duka baki ɗaya, tun daga kai da kunni da ido da gangan jiki, suka ce fa inna nahnu bik, Allah ya wakilta mu ya baka. In istaqamta, kamar zai tambaye su me kuke nufi, kuna wani ɓangare daban, ina wani ɓangare daban. Sai su ce eh, in istaqamta, in ka daidaita kai abin da ya kamata, sai a gama mu da kai a kai mu gidan aljanna. Gangan jikin ga in ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye dokokin shari'a, ka tabbata kan addini, ka kiyaye maganganun da bai dace ba, kai abin da ya kamata, istaqamna, she mu daidaita. Bi ma'ana in kai abin da Allah zai yi yafiya, Allah ya yi gafara, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka mutu musulmi, ka shiga kabari lafiya, a kwanta lafiya, a shiga aljanna, kai za ka kai mu shiga aljanna tare. Yabi mu ba mu magana. Wa in i'wajajta, amma in ka karkata ka bar Allah, ka karkata ka bar sunna, ka karkata ka bar Qur'ani, kai abubuwan da bai dace ba, kai ghiba, kai namima, kai shirka, to gaba ɗayan mu duk da cewa mu ba mu yi maganan ba, sai kaga ka tuka mu ka kai mu gidan jahannama. Kowanne ya ku bayin Allah, da garin Allah ya waye. Shi yasa kan haka bayin Allah, malumma suka ce kun ga wanga harshen ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya Mu'adh, kuffa anka hadha, kama wanga harshen. Bayan da manzo Allah yayi bayani addini, yayi bayani addini, yayi bayani addini, yayi bayani addini ya kare, sai manzo Allah ya ce ya kai Mu'az, ka sa abin da zai bar ka kare gaban Allah lafiya? Ya ce a'a. Ya ce duba aikin da kai ga duk baki ɗaya, in kana son ka je kiyama ka kare lafiya gaban Allah, kame harshe, domin harshe na iya rusa aiki. Kana iya kai magana bayan Allah, kai magana ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya, ya rusa maka aiki na shekara 1000, ya rusa maka aiki na shekara 60. Kana iya kai kalma guda, kalma guda, wannan kalman nan bayin Allah, she Ubangiji Allah ya ɗauki kalman nan, duk aikin da kai a wayi gari babu aikin nan. Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kana iya kuma kai kalma da bakin ga, ka doki harshen ga kai kalma, kalman da za ka yi ma kai baka mai da kalman wani abu ba, amma ka wayi gari a ce shiga gidan aljanna. Misali bayin Allah, manzo Allah ya ce ka ta astaghfirullah, na san kuna sa astaghfirullah, to astaghfirullah ana buɗe maka kofan gidan aljanna da shi. La hawla wala quwwata illa billah, kanzun min kunuzil janna. La hawla wala quwwata illa billah, ya hayyu ya qayyum. Bayin Allah, irin wanga kalmomin ga yanzu ka kare sallah, misali in ka kare sallah, in ka kare sallah, kamar nan manzo Allah ya bayani cikin hadisin ga, ya ce innal abda la yatakallamu bil kalima min ridwanillahi la yulqi laha bala. Muna iya mu kare sallah, ana gama sallah sai kaga kana cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum cikin addu'o'in da kai. Wani ya karanta ayatul kursiyu ma bai san ya karanta ba, ya karanta ayatul kursiyu bai san ya karanta ba. Kana gamawa za a buɗe maka kofan gidan aljanna, amma kana zo baka sani ba, baka sani ba. Abin da ake jira ne kawai kana mutuwa zaka shiga gidan aljanna. Manzo Allah ce in ka karanta ayatul kursi, abin da ke hana ka shiga gidan aljanna shine mutuwanka bayan kowace sallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ga masahabai akwai wa'ansu maganganu da zaka yi, wa'ansu kalmomi ko wa'ansu azkar ko wa'ansu addu'o'i da zai fita bakinka wanda kai baka bata lokaci ka gane mahimmancinsa ba, ranar tashin alkiyama ce dalilin abu kaza abu kaza shiga gidan aljanna. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah. Kana iya kai kalma ya husatar da Allah, kai kalma ya husatar da Allah, kai kalma ya husatar da Allah. Wannan kalman nan zai saka ka wutan jahannama, ba za ka fito ba. Kaka ya ku bayin Allah, duk abubuwan da ya kamata yake fitowa cikin bakinmu, maganganun da ya kamata, maganganun da muke yi yau da kullum, Ubangiji Allah na gaya muna ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ma yalfizu min qawlin, babu wani magana da zai fita cikin bakinka, illa ladaihi raqibun atid, face akwai mala'iku suna rubutawa. Shi sa ya ku bayin Allah, yana da muhimmanci ƙwarai, musamman musamman wanga nasiha zai je zuwa ga manyan malumma, sa'annan kuma da almajirai. Duk kalmomin da muke yi tun daga wurin wa'azi da maganganun da muke yi Da nasihohin da muke yi, malam, ana rubutawa, malam, ana murakaba, malam, mala'iku na nan suna ɗauka. Sa'annan bayan wannan kuma mutane na sauraron mu. Shi yasa in al'amari ya tashi, ya kai bawan Allah, ya kai doktor, ya kai professor, ya kai sheikh, ya kai almajiri, in za ka buɗe baki, ya kamata ka san cewa mala'iku guda biyu suna nan, za su rubuta duk abin da ka gabatar zuwa ga al'umma baki ɗaya. Musamman ka hau mimbari, musamman al'amarin mutane ya tashi na al'amarin addinin Musulunci. Ya ku bayin Allah, manya-manyan malumanmu, manya-manyan dakatiranmu, wallahi ranar tashin alkiyama sai ku yi lissafi gaban Allah, sai ku yi bayani gaban Allah. Bai yiwuwa haka kawai malam kana jefa da mutane maganganu. In abu ya tashi, al'amari ya tashi, kwantar da hankalinka. Bayan ka kwantar da hankalinka, lokacin da shirka ya bayyana, bid'a ya bayyana, ba maluma na muna wa'azi ba? Da Tijaniya ya bayyana, ba yi wa'azi ba? Gaba da aka kafa mimbari ana ta wa'azi, a buɗe littafi a karanta, a auna da Qur'ani, a auna da hadisai. Malam, Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijani ya ce kaza, Shehu Ibrahim ya ce kaza cikin Kashiful Ilbas, an ce kaza, an ce kaza. Sai a buɗe, ana wa'azi, ana bayani, ana wa'azi, ana bayani, ana wa'azi, ana bayani. Bayin Allah, sai muka nuna da mutane, kuka nuna da mutane, kuka bayyana da mutane abin da mutanen ga ke kai shirka ne, abin da mutanen ga ke kai ya saba ma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To bayan an yi haka kuma sai a ce wanda ke kai ga hukuncinsa. Ran da kuma suka mutu, sai ku yi bayani me sunna ya nuna. Dole a yi bayani, dole a yi bayani. Bai yiwuwa malami ka fito da mutane bayan gida. Ana bayanin, an yi bayanin kafirci, aka yi bayanin shirka, aka nuna mana wani yana kan shirka, wani na kan kafirci, wani na kan kaza, wani na kan abu kaza. Sai aka wayi gari, ya ku bayin Allah, bayan an yi bayanin sannan shi aka wayi gari babban dan bid'a, babban wanda ya kirayi mutane zuwa ga bid'a, dallun mudil, shi kanshi batacce ne kuma ya batar da mutane. Ba da ka zo kawai ka ƙyale mu ba ne, bai yiwuwa ka ƙyale mu haka nan. Ya kamata kuma ka zo ka kafa mimbari, ya kamata ka zo ka kafa kujera, she ka gaya muna yanda ka bayyana muna yana raye, sai kuma ka bayyana muna bayan ya mutu ya sunna ya nuna. Me sunna ya nuna kanshi? Me sunna ya nuna kanshi? Ba maganan ka ake saurara ba, maganan Allah ake saurara. Ba magana na ake saurara ba, magana Allah ake saurara. Ba maganan mu ake saurara ba, magana me Allah ya fari. Duba shari'a Musuluncin ga, ba inda za ka kai, ba inda wani abu zai tashi, Allah da manzo Allah ba su da magana ciki. Ko menene, cikin kowane hali, Ubangiji Allah na da magana, manzo Allah na da magana, me ya kamata? Allahu akbar. Ina tuni Abdullahi Ubay bin Salul yayi barna, ba barnan wasa ba, ba mugun barnan wasa yayi ba. Yana daga cikin manya-manyan barnan da yayi, ya duba matan manzo Allah ya ce mazinaciya. Eh, Abdullahi Ubay bin Salul ya tumanci manzo Allah, ya tumanci matan manzo Allah da zina. Ana nan wata ranan aka samu dan saɓani, an fito yaki ana zuwa, shi aka samu saɓani tsakanin Muhajirun da Ansar. Abdullahi Ubay bin Salul ya rasa, ya shiga ciki har ya yi wata magana, maganan da ya saba ma Allah da manzon Allah, ya aibata manzon Allah fiye da kuke tunani. Ai Abdullahi Ubay bin Salul nan fa, kalaman bakin shi fa, maganganun bakinsa, shi haifa masa da halin da ya shiga ciki. Ya ce mu da su manzon Allah, ya gaya da mutanen Madina, ya ce ya ku mutanen Madina, kun ga wayan ga mutanen Makka da suka zo, sun zo su ba kowa ba, ba su da rigan sawa, ba su da wurin kwana, ba su da abincin ci. Muka buɗe kofofi suka shigo, muka ba su abincin ci, muka shiga kasuwa, muka buɗe shagunanmu suka shiga. Yanzu sun yi ƙarfi har suna neman su yi jayayya da mu. Misalin mu da su kamar misalin Balarabe ne, she kawo habaicin Balarabe, kaga ba aya munafiki ke habaici. Sai ya ɗauko magana na Balarabe, ya ce misalin mu da su manzon Allah, mu ne 'yan Madina, su ne 'yan Makka. Misalin mu da su ne kamar da Balarabe ke cewa sammin kalbaka ya'kulak, sawo kare ka bashi ya ci ya sha ya yi lafiya, ƙarshe kai zai ci. Ya siffata su manzon Allah da kare, ya siffata su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kare. Har ya ce ma mutanen Madina, la in raja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Yace in mun koma Madina, al-a'azzu, waɗanda suka ɗaukaka a cikin Madina, wanda yake citizens Madina, mutanen Madina, al-Ausu wal Khazraj, al-Ansar, mun gwada da mutanen Makka yanda aka suka shigo Makka.
Mun gwada musu mu ne mutanen Makka. Wanga kalmomi ne da ya fito bakin Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya kuma ce da matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ganta da Safwan, ya ganta da Safwan ibn Mu'attal, ya ce yanda na gansu su biyun ga, yanda na gansu su biyun ga, ya yiwu ba su yi komi ba. Malam, she ke dan kan wanga kalma, she hadisul ifk ya yadu cikin gari malam, har wa'an suna ta cewa eh, ya za ta sauraita da shi kade? Wani sai ya ce to haka ne, ya abin na mace da namiji, har wa'ansu suka buɗe baki suka ce kai, ta yi ma zina da shi. Wannan abubuwan suna ta faruwa. Ubangiji Allah na sauko da ayoyi, Allah ya sauko da ayoyi ya kuɓutar da Nana Aisha. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi ya kuɓutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya kuɓutar da sahabbai. Abdullahi Ubay bin Salul na tare da su. Ubangiji Allah na bayanin sa, yayi kaza, in yayi a fallasa shi, in yayi a fallasa shi, kamar yanda yan darikan ga kowane shirka suka kawo muna bayani, kowane shirka suka kawo muna bayani. Shi rasul jarima da ya mutun ga ya taba cewa ka kira Shehu Tijani buƙata bai biya. Wane mutum? Wanga kalimatul kufur ne. Mun yi bayani ko bai bayani ba? An yi bayani. Littafin su sun ce kaza, Kashful Libas sun ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Yana fama yana zagin maluman sunna, yana cin mutuncin maluman sunna, yana tabbatar da bid'a, kamar yadda Abdullahi Ubay bin Salul yana faman cin mutuncin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ci mutuncin manzo Allah, ya ci mutuncin sahabbai. Ana nan, ana nan, ana nan, bayan Allah, ina compare and contrast ne. Shikenan malam, sai ga mala'ikan mutuwa ya zo ya fi da ran Abdullahi Ubay bin Salul. Allah ya aiko mala'ika ya fi da ransa. Yana mutuwa, bayan Allah, yana kwance. Dan sai ya zo ya gaya da Annabi Muhammad, ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, babana ya rasu, amma ina roƙonka ya kai ma'aikin Allah, ina roƙonka ya kai manzon Allah, ka zo ka mai addu'a. Lafiya, raja, ina ƙauna, ina fata an ka mai addu'a Allah zai yafe mai, ya sa shi aljanna. Manzo Allah ya tako mai addu'a. Bayan manzo Allah ya addu'an ya kare, ya ce ya Rasulullah, za mu mai likafani, amma ina roƙonka da ka bani rigan ka masa likafani, saboda kun san bakin manzo Allah da kuma rigan manzo Allah ba sai an gaya maka falalan da ke ciki ba. Manzo Allah ya bayar mayafinsa aka masa likafani da shi. Da aka kare ya ce ya kai ma'aikin Allah, ina roƙonka ya kai ma'aikin Allah, ka zo ka mai sallah. Manzo Allah ya je zai sallah. Annabi Muhammad zai kabbara yayi sallah. Manzo Allah zai kabbara yayi sallah. Sai Umar bin Khattab ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, atusalli ala hadha almunafiq? Wanga munafiki ne, tantirin munafiki. Bi ma'ana Umar ya tabbatar tare muka yi rayuwa da shi, mun san shi. Sai Umar ya ce da manzo Allah, rana kaza ya ce kaza, rana kaza ya ce kaza, rana kaza kan Nana shiga abin da yi, rana kaza ya ce kaza, rana kaza ya ce kaza, rana kaza ya ce kaza, rana kaza kuma ya ce kaza. Sai manzo Allah ya ce da Umar bin Khattab, da'ani, Umar, ƙyale ni na mai sallah. Wannan mushrikin, wannan munafikin, Umar na tunawa da abin da yi. Sabai na baya sun shirun, ga manzo Allah ga Umar. Umar na ta bayani, Umar na ta bayani, Umar na ta bayani. Shi manzo Allah ya ce Umar, ina fama, ba wai ban sani ba ne, na sani, amma zan roki mai gafara ko an yafe mai. Shi Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah yayi wannan addu'a, manzo Allah yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Bayan Allah da aka gama addu'an cikin sallah, manzo Allah ya kabbara yayi Fatiha, manzo Allah ya kabbara yayi salatul Ibrahimiyya, sannan manzo Allah ya kabbara, manzo Allah ya mai Allahumma ighfir lahu warhamhu, manzo Allah ya mai addu'a, addu'a ne malam gashi nan an kare. Manzo Allah ya bi gawa, aka je makabarta, manzo Allah ya siya kan gawan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siya kan gawan, manzo Allah ya ta addu'a, manzo Allah ya ta addu'a, manzo Allah yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Manzo Allah zai juya, shega Jibril ya soko.
Allahu Akbar.
An yi mutuwa, jiki yayi zafi, jikin kowa ya sanyi, ga Jibril ya soko. Ya ce manzo Allah, Allah ya aiko ni wurinka kuma kan mutuwan Abdullahi Ubay bin Salul. Me yayi? Ya ce Allah ya ce in gaya maka, ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Allah ce da Annabi Muhammad, la tusalli ala ahadin minhum mata abada. Wannan Abdullahi Ubay bin Salul nashi ya riga ya wuce, amma ire-iren Abdullahi Ubay bin Salul, wala tusalli ala ahadin, ya ce minhum, bi ma'ana ba shi kadai ne, suna da yawa. Ba shi kadai ne, suna me? Suna da yawa, ba shi kadai ba. Ba ce wala tusalli ala Abdullahi Ubay bin Salul, shi an riga an yi nashi an kare. Sai manzo Allah ce, Allah ce da Annabi Muhammad, wanda za su biyo baya irin wanga munafukan, in su mutu kaka musu sallah. Wala taqum ala qabri, sannan kaka siya kuma kan kabarinsa. Mal qiyamu ala al qabr shine kace Allahumma ighfir lahu wa thabbithu ala al qawl thabit. Ya Allah ka yafe mai, ya Allah ka yafe mai, ya Allah ka yafe mai. Sannan ya Allah, in an tambaye shi tambayoyi, Ubangiji Allah ka ba shi dama ya ba da jawabi. Sha Allah ce innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Sun kafirce ma Allah, sun saba ma Allah, sun wuce gona da iri, sun wuce gona da iri, sun wuce iyaka. Bayan Allah, Abdullahi Ubay bin Salul fa, in muka koma cikin tarihi ku ji, yana daga cikin abin da ya faɗi, ya ce Nana Aisha ta yi zina, kalman ga ya faɗi. Yana daga cikin abin da ya fada, ya ce sammin kalbak ya'kulak. Yana daga cikin abin da Abdullahi Ubay bin Salul ya fada, ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Yana daga cikin abin maganganun da Abdullahi Ubay bin Salul ya fada, ya ce la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Kun dai ji kalmomin. To bayan Allah, wanga kalmomin duka muka hada da cewa in an kira Shehu Tijjani buƙata na biya, wanne fi girma? In an kira Shehu Tijjani. Kalmomi da Abdullahi Ubay bin Salul ya yinga da wanda ke da'awa Salatul Fati na daidai da Qur'ani sau 6,000, da wanda ke da'awa ya Shehu Tijjani, iza massaka zamanu yawman bidaimihi fanadi aya Tijjani ya wahid al-asr. Da'awansu shine idza massaka zamanu yawman bidaimihi, suka ce in wata ranan az-zamanu, zamani, bi ma'ana rayuwa yayi kunci, abincin ci, iyalai, kasuwa, fetur, ana samun matsala, wa za ka kira? Dama Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Shehu Tijani ce la, ‘yan Tijaniya suka ce la, shi ma rasul jarima ya yi wannan maganan nan, ya ce fanadi aya Tijani, ka kira Tijani maimakon Allah. Fanadi aya Tijani, ka kira Tijani maimakon Allah. Bayan Allah ba, ran da wani mushiriki, ran da wani dan bid'a ya mutu, ya kamata mu haddaro muku da bid'ansa duk baki ɗaya, domin bai kare ba. Mutum ne fa ya zauna kan kujeran shirka, ya zauna kan kujeran bid'a, ya yada bid'a. Yanzu haka da safen nan ina ji ana cewa wai ya san gaibi, har ya gaya ma jama'ansa kan ya mutu 102 years day. Wannan da'awan ilmul gaibi kenan. Kuma Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Walillahi ghaibu samawati wal ard wama amru as-sa'ati illa kalam'il basari aw huwa aqrab wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Sai ga irin wanga shirkoki ga duka baki ɗaya bayan Allah. Ba wai kuma ya yi ilani ya ce kamar jama'a na tuba na bari ba, a ya dora mutane kan bid'a, ya dora mutane kan shirka, suna kai suna fama, ya mutu kuma za a ci gaba da wannan abin. Ya mutu za a ci gaba da wanga lamarin, har ana alfahari da shi. Yanzu bayan mutuwansa, bayan Allah, yanzu haka an gina ramin kabari, bayan an kare, kun ce na gaya muku, kun ce na muku bayani, ku je kan ranar Litini kun ga an fara bautan shi kan kabarin nan. An fara zuwa na ce ya Shehu, ya Shehu, ya Shehu. To ire-iren wayannan, ire-iren irin wayanga mutane wanda yake sun kira mutane zuwa ga shirka, suka kira mutane zuwa ga bid'a, suka kira mutane zuwa ga sabon Allah, sai suka mutu.
She Allah ya yi hukuncinsa, she ya mutu. Da ya mutu nan, me ya kamata yi? Maluma Ahlus Sunna, she ku taru tun daga Najeriya, Ghana, manyan maluman da mutane suka yarda da ku, she ku ce ma jama'a, irin mutum aka ya mutu, in an koma cikin tarihi wurin malumman salaf, ga abin da ya faru. Domin ku malumman ga Allah bai aiko mu da ku ba. Allah bai aiko mu da ku ba. Tambaya ne, malam, to wannan fa mun ga ga halin da yake ciki, ga halin da yake ciki. Ko mutum ya mutu ba magana ne? In mutum na da wani laifin ya mutu ba magana? Ana magana mana, ana magana. An taba kawo wani gawa zai wuce. Manzo Allah ce, kun ga wanga gawan ga? Manzo Allah ce, in ma ya huta ko an huta. Akwai wani gawa kuma da aka wuce da shi, sabai suka nuna alheri, wanga sallan dare, wanga azumi, wannan qiyamul layl, wanga biyayyan Allah, kaza kaza. Manzo Allah ce wajabat. Manzo Allah ce abin da ku faɗi ya tabbata, dan aljanna. Sannan aka kawo ko wani kuma zai wuce, suka ce wannan ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Manzo Allah ce ya tabbata. Shi ai bayani lokacin zamanin Annabi Muhammad da salaful abrar, wanda manzo Allah ya ce khairun nas qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Manzo Allah ya ce ni zamani na alheri na yafi na kowa, alherin wanda na yi rayuwa da su yafi na kowa, sun fi kowa mutunci, sun fi kowa daraja. Sannan da 100 years ne zai biyo baya, sannan kuma da wanda zai biyo baya. She mu je wayannan da suka yi rayuwa da manzo Allah nan, irin wanga halin da me faru? Sai ai bayani, a gaya mana ga abin da ya faru zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga Abdullahi Ubay bin Salul, kalmomi yayi, kalmomin da malam kowane guda babban kalma ne. In ka auna da wayannan mutanen, irin kalmomin da wayannan mutane ke yi, ya saba, ya wuce na Abdullahi Ubay bin Salul. A ce Salatul Fati ladan shi guda na daidai da Qur'ani sau 6,000, don Allah akwai kafircin da ya kai wannan? Ai ko Abdullahi Ubay Salul in ya taso ya ji wannan, ya ce wannan sun fi ƙarfi na, ya ce wannan sun fi ƙarfi na. Me ya faru cikin zamanin Annabi Muhammad? Me ya faru? Shi ya zo muna bayani, a ce salaf da abu kaza da ya faru, ga abu kaza. Akwai wani bawan Allah da ake masuna Wahabul Qurashi. Maluma suka ce dallun mudil, dallun mudil. Shi kanshi batacce ne kuma ya batar da al'umma. Shi ya mutu. Yana mutuwa sai aka zo aka ba wani babban malamin hadisi, Abdurrahman ibn Mahdi, babban malami ne, ina jin yana da cikin maluman Imam Bukhari, babban malami ne. Sai aka zo wurin babban wanga malamin, sai aka ce malam, ga wani fa dan bid'a, wani dan bid'a, kamar yadda muka tashi muna ji wani dan bid'a ya mutu, dan bid'a ya mutu, rasul jarima ya mutu. Shi aka zo na bayani, malam, ga wani fa ya mutu, kuma kowa ya san aikin shi. Rasul jarima kowa ya san aikin shi, kowa ba wanda bai san aikin shi, kowa ya san aikin shi. Yana yaki da sunna ne, rayuwar shi gaba da yaki da sunna yayi, har ya mutu da yaki da sunna, ya kuma tarbiyyatar da millions kan yaki da sunna. Wato dallun mudil. Yanzu za mu ji malamin magabatan mu Abdurrahman ibn Mahdi, sai ya ce alhamdulillahi alladhi ara almuslimina min. Ya ce na gode ma Allah da ya hutar da musulmai da mutuwan wanga bawan Allah. Na'am, Ibn Hajar ya kawo cikin Lisanul Mizan. Ibn Hajar. Wannan shine aikin salaf. In mutum na batar da mutane, ya kau mutane, ya kawar da mutane game da barin biyayyan Allah, ya yi abubuwan da bai dace ba bayan Allah, in ya mutu ana gode ma Allah ne. A yi far'a a ce alhamdulillah. Kaga Abdurrahman kenan ya ce alhamdulillahi alladhi ara almuslimina min. Yace na gode ma Allah, godiya ya tabbata ga Allah, alladhi wanda yake ara almuslimina, Allah ya hutar da musulmai lafiya, minhu, ai bi ma'ana min sharri bid'atihi. Yana kalamai, ya dora mutane kan bautan shehannai, ya dora mutane kan kowa ma Allah ne. Kai bayan Allah, har na gama video ana mai sujada, ya tako ya shigo ana mai sujada, yana zaune yana kallo, ana mai sujada, ana mai sujada, haka ake kallo ana mai sujada.
Mu ba mu ce komai ba ma, mu ba mu ce wani ba. Ku malumman nan da kuke fama kuna cewa Allah ya yafe mai, Allah ya kaza nan, ba komi. Ku zo ku gaya muna irin wayan gabawan Allah ga an yi ire-iren shi zamanin manzon Allah, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, zamanin salaful abrar. In ire-iren wayannan suka mutu, me ya tabbata? Me sunna ya ce? Me ya tabbata cikin karatu? Menene aqidatu ahli sunna kai? Yasa muna karatu Sharhu Sunna, mun zo bayan Allah mu kawo muku da wani ya mutu ga yanda aka yi, da wani ya mutu ga yanda aka yi, da wani ya mutu ga yanda aka yi, da wani ya mutu ga yanda aka yi. Saboda wanga addinin ga ba bar ma hankulan mazaje ba, Allah da manzo Allah ke shar'antawa. Yanzu da dace wani babban barawo kamar Najeriya Bello Turji, da yau yanga labari dai zo Bello Turji ya mutu, da Allah ba za ji daɗi ba? Na san za ta kabbara ne, za ta ana alhamdulillah, ana alhamdulillah, sai da mugun mutum ne. Lafiya yana sata kudadenku. Abin da sa za ku yi murna, yana sata kudadenku. Abin da sa za ku yi murna, yana yi ma mata shade. Abin da sa za ku yi murna, yana kidnapping. Abin da sa za ku yi murna, yana barna. To bayan Allah, in dai wanda ke sata kudade ya taba hakkokinmu zai mutu mu ji daɗi, ina ga wanda ya shiga cikin hakkin Allah? Wanda ya taba Allah, girman laifin shi ya fi wanda ya taba mu. Girman laifin shi ya fi wanda ya taba mu. Shi yasa wanga babban malami ya ce alhamdulillah alladhi ara almuslimina minhu. Mutum na duniya yana cewa manzon Allah sallah nawa yayi? Mu tun muna cikin ciki muke ake sallah da mu. Kai, shekara 70 kenan muna sallah ko ba mu fasa ba. Manzo Allah mutane nawa suka karɓi kalmar shahada hannunsa? Mu wanda suka karɓi kalmar shahada hannunmu sun fi miliyan 10. She ce nan gaba mu sere ba. Sai ce nan gaba mu sere ba. Saboda Allah, wanga kalmar Fir'auna, Fir'auna, in dai ba za ka kai shi darajar wurin Fir'auna ba, ina kuma? Ina za ka kai shi? Ina za ka kai shi? Ga kalmomi na fita bakunansu muna ji yau da kullum. Kuma ya mutu ma ana nana kuma ana yada bid'an, ana yada bid'an, ana yada bid'an. Shi yasa in baka yawa shi ka kama bakin ka kai shiru. Amma maluma, ku karantar da mutane sunna. Bayan kun karantar da su sunna, an shekara wurin 40, an shekara 50, kuna gaya da mutane ga shirka kaza, ga bid'a kaza, ga abu kaza, ga abu kaza, wanda ya mutu kan abu kaza kaza ne, wanda ya mutu kan abu kaza kaza ne. Sha a wayi gari fa, a wayi gari ba bayani, sha ku bullo muna ta bayan gida, a bullo muna ta bayan gida. To abin da nake son ku gane, ya ku al'umman musulmi, abin da nake son ku gane, ba wani malamin da Allah ya aiko muna. Duk malamin da zai wata magana cikin al'amarin addini, ba aiki za ka yi ba, je ka auna maganan shi da abin da ya gabata cikin Kur'ani da hadisi. In ya yi daidai mu yi aiki, in bai aiki ba a jefa masa abinsa. Saboda manzo Allah ya muna bayani, ya ce zamani ya fitanan ka qita'il laylil muzlim yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Ce fitina ya zo, sananin duhun fitina, sananin yanda ya dilim. Wallahi in ji manzo Allah ya ce ka qita'il laylil muzlim, kaman yankin dare wanda yake kuma irin duhu duhun da ba taɓa yi ba. Mutum yabi'u dinahu, mutum zai sai da addinin shi da roman duniya saboda matsayi, saboda wani kujera, saboda wani bigiren da yake son ya kai shi, a gama ku dukan ku baki da ayi da ku kaman bol a sayar. Manzo Allah na ba mu labari, ya ce za wayi gari mutum na musulmi, kan dare ya zama kafiri. Manzo Allah ya ce dare musulmi, kan da yamma ya zama me? Ya zama kafiri. Lafiya? Manzo Allah ya ce yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya, yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya. Bayani da muke yin ga, ba muna bayani kan laifuffuka ba ne, irin zina ko shan giya. Kai bayan Allah, hatta Bello Turji yanzu da zai faɗi, ba laifi ba na mai addu'a, to Allah ya yafe mai. Amma dan bid'a, wanda yake bid'a sana kafirtar da shi, ba mai addu'a, ba mai addu'a, ba mai addu'a, ba mai addu'a. In kuma kana shakka ko kuma a'a kana tunanin Wanga ya lamarin bid'ansa yake? Kai, anya kuwa haka ne yana cikin shirka, ko a'a anya ba shi cikin shirka? Shi ka ce, ya Allah ka ji kan musulmi. Allahumma ighfir li jami'i mautal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya. Kagan yana ciki ya shiga, ba shi ciki kuma shikenan, ofa da ba ya kare, ba wata magana. Addinin ga ba ra'ayinmu ba ne fa. Addinin ga qala Allah, qala Rasulullah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A bayin Allah, Ubangiji Allah na gaya mana, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ما يلفظ من قول, duk maganganun da muke yi, da bayanan da muke yi, da shar'i da muke yi, da wa'azuzzuka da muke yi, da fatawowi da malumma ke yi, duka baki ɗaya, wallahi ranar tashi alkiyama an rubuta, a zo gaban Allah a yi bayani. An rubuta, a zo gaban Allah a yi bayani. Shi yasa ya ku malumman Ahlus sunna, ya ku jagororin Ahlus sunna, abu guda kurun muke nema gare ku. In wani abu sabo ya sake, ko kuna da wani sabon bayani, kar ku bar mu gan shi gaba ɗaya, ku zo ku yi bayani mu ji. Ku zo ku muna bayani. Malam, abu kaza ya faru, al'amari kaza, yadda kuke zuwa gari gari, unguwa unguwa, gari gari, ƙasashe ƙasashe, ana bayanai, batun aure ayi bayani, batun shirka ayi bayani, batun bid'a ayi bayani. Sa'annan kuma yanzu muna son a fito karara, muna son a fito a yi daura, muna son a fito a yi babban wa'azi. Mushiriki, dan bid'a, dallun mudil, dan bid'an da ke kira mutane zuwa ga bid'a, da dan bid'an da bai kira mutane zuwa ga bid'a, in suka rasu me sunna ya nuna? Ku zo ku yi bayani. Ba wani fada ciki, ku zo ku yi bayani, ku zo ku buɗe muna littafi, ku muna bayani, ya so mu gane shin in sun rasu za mu ta bi ne muna musu addu'a, ko dai a'a ba za mu musu addu'a ba. Ba wani rigima, ku zo ku muna bayani kawai. Ku zo ku buɗe littafi, ya so a yi sharhi, domin ba kai muke bi ba, muna bin ne alkitabu was sunna ala fahmi as-salaf al-abrar. Bayani za mu na kur. Ba wata rigima, ba wani wai wani ko kaza, ko ni na ce kaza, ko wani malamin Najeriya ce kaza, ko Haji Umar ya ce kaza, ko Sheikh Kamil, ko Sheikh Ismail, ko malum, a'a, a'a, zo ka gaya muna wanga al'amari me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Bayan ka gama, sai ka gaya mana menene fahimtar magabata, domin su ke aikin nan, practical work. Sallan ga fa da muke gani fa, manzon Allah ya yi sallan, mu ba mu ga manzon Allah ya yi sallah ba, sahabbai suka nakalto muna sallan. Hatta da manzon Allah ya yi sallah ya kare, sai da manzon Allah ya ce ma sahabbai, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Sannan manzo Allah ya ce da sahabbai, "Falyuballigh ash-shahid minkum al-ghaib." Duk abin da na yi, ina son ku isar ma waɗanda ba za su zo su iske ni ba. Inda manzo Allah na nan, mun na ruwanmu da ku. Inda manzo Allah na nan, mu ba ruwanmu da ku. Ba wani malami da muke bi. Ba wani malami da za mu zo wai muna mai fadanci. Ba wani malami da mu bi shi ido rufe. Kan ka yi abu, saboda mutane sun yarda da kai, mutane sun sa ka gaba, kana jagorancin mutane, ka jima kana bayanai, ka jima kana jagoranci. Shi yasa duk abin da zaka yana da tasiri cikin mutanenka. Shi yasa dole ka tsaya kai bayani sannan ka aikata. Dole kai bayani.
Dole a bayyana muna, kuma za a bayyana muna, a jawo muna ayoyin hadisai, a jawo muna ya sunan shi a ayoyi, sannan a jawo muna hadisai, sannan a gaya muna Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Anas bin Malik, wani, sannan a kawo muna su Ibn Sirin, a kawo muna su Abdullahi bin Mubarak, a zo a muna bayani ya suka yi wannan abin nan, she ka bar muna zabi ya za mu yi. Amma in za ka ta abinka ba ruwanka, ba ruwana da ku, na yi, to mu ma daga yau ba ruwanmu da kai. Domin wani ya ce na yi ba ruwana, to mu ma ba ruwanmu da kai. Tun da yanzu ayanka ya zama ba ruwana, mu ma jawabinmu shine me? Ba ruwanmu. Don abin na da ban tsoro. Sai ka ga ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Shekaran jiya ke bani labari, wai akwai wani game, wani caca ne haka. Sai ga plane na tashi, yana tashi, yana tashi, kuɗi na tashi, ga shi ya faɗi. To kai zo ya zama na tafiyar sunna ya zama haka nan. Ana cin nasara gaba da ji kam, malam, ka kai 1 billion ka zo ka zero. Domin aqidatu Ahlus sunna wal jama'a ba caca ba ne, ba caca ba. Shi yasa maluma nasiha, ina nasiha zuwa gare ku. Duk sanda wani abu, in aikin haji ya kai, kuna bayanin haji. In Ramadan ya kai, kuna muna bayanin Ramadan. Ramadan an yi, amma kullum ai bayani. Yanzu haka ma sauran wata 2 kenan ai watan, a shiga watan azumi. Kun ta bayani, ku ta bayani, ku ta bayani. In za a je aikin haji a kai ku, ku ta bayani, ku ta bayani, ku ta bayani. Sa'annan wani shirka ya zo, ku ta bayani, ku ta bayani. To muna roƙon ku yanzu fata wanda muke so mu ji, ba ni ba, ni ba, ba wani ba. Yanzu ku gaya muna, in malamin bid'a ya mutu, me sunna ya faɗi? Ka ku jira shi lokacin bid'a mutuwan ya kai. Ku gaya muna daga yau mu sani. Domin ba aiko muna ku ba. Wanda aka aiko mana shine manzon Allah, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wanga shine saƙon mu kawai. Domin abin yana da ban tsoro, kaga kana daraja mutane malam, shi su bullo maka ta inda baka zata ba. To muna roƙon Ubangiji Allah ya kiyaye mu da fitina. Allah ya kiyaye mu da fitina. Ubangiji Allah ya kiyaye mu da fitina. To amma abin da ke da ban mamaki, famalakum fil munafiqina fi'atayn. Ya za a wayi gari a ce wai saboda yan bid'a mun rabu biyu? Saboda wani dan bid'a, saboda wani munafikin addini, she mu ta gaddama. Abin da ya kamata yi ne kurun, in baka iyawa ka ja jiki ka ga bakin kanga. In ka kama bakin kanga ka kuɓuta, magana ya kare. Ba lalle ne mu yi magana ba, in suka rasu ba lalle ne ka ce ko biyu, ka ja bakin ka kai shiru, ba wani magana. Wani rubutu rubutun Facebook ba, manzo Allah zamanin shi akwai Facebook, balle ayi rubutun taziya. Akwai ana wani, yaushe aka fara rubuta taziya? Ibn ja baki kai shiru. Musamman wanda ake maganan shi na fa, wanda ake maganan shi na fa, yanzu haka ya gina mutane kan shirka da bid'a, ya tura mutane sako-sako, gari-gari, ana nan yanzu ina muku bayanin gafa, ya mutu ana kuma aika bid'an shi, ana aika bid'an shi. Yanzu me za ku gaya da mutane kan wannan? Ya dora mutane kan soyayyen Shehu Tijjani, ya dora mutane kan soyayyen Shehu Ibrahim Inyass. To shi ba bayani kai. A dole muna bayani, dole a zo muna bayani. Domin kuna ce mana masu zafin kai. To mai sanyin kai, zo kai bayani. Shikenan. Zo kai bayani da sanyin kan. Bude littafin, kun ce muna kuwa, kai zo ka sha ruwan ice water, ka sha Fanta, yi bayani. Kowa ya ji abin da kenan. In akwai saɓani, karanta muna duka. Domin na ga wani malami da zai yi, she kawo magana Ibn Taymiyyah. She ce Ibn Taymiyyah ya ce kaza, ya ce kaza, she yayi. To ai ba Ibn Taymiyyah ba ko? Akwai kuma su Abdullahi ibn Mubarak, akwai su Abdurrahman ibn Mahdi, akwai su wani da wani da wani. Ya ka bar nasu ka je ka rabe ma Ibn Taymiyyah? Yanda kuka yi karatu jami'a, haka muka yi karatu jami'a. Yanda kuka zauna jami'a kuka yi karatu, haka muka zauna teburi. Yanda aka bubude mu, haka aka bubude muna. Shi yasa in da ka yi bayanin nan, in ka kawo Ibn Taymiyyah ya ce kaza, shi kuma ka kawo malumman salaf irin su Abdurrahman ibn Mahdi, an mutum ya mutu irin mutuwan gaka, aka bashi labari, Abdurrahman, salamu alaikum malam. Ce wa alaikum salam, wani fa ya mutu. Dama kun san yan bid'a manyan nan sun mutu kowa ya sani. Ya za mu yi? Shi malam ya daga hannu. Ya ce, ya Allah, na gode maka Da wanga dan bid'a mai batarwa ka hutar da musulmi da mutuwan shi. Wanga da nake muku bayanin ga Abdurrahman ga su suka rawaito mun hadisai. Ina jin suna cikin maluma da suka karanta da Imam Bukhari. Manya-manyan maluma suna fahimtar hadisai, suna fahimtar ayoyin Alkur'ani, suna fahimtar fikihu. Shi yasa masu zafin kai mun aje takobinmu, masu sanyin kai ku zo ku yi bayani. Ba wani fada ciki, ba mu zage ku ba, ba mu ce muku komi ba. Kun riga kun yi ko? To abin da kuka yi na hatu burhanakum. Da mutane na kwaikwayon ku. Mutane na kwaikwayon ku, ba batun zama aure ba ne. Ba batun gasulun yayi ba ne. Batun menene? Batun bid'a ne, shirka, kafirci. Wanda Ubangiji Allah na gada Annabi Muhammad, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. La in ashrakta la yahbatanna amaluka. Kisa mun gani kuwa an yi manya manyan shirka, an yi muna kallo, sun yi kalaman kafirci, suka hurta kalaman shirka, sannan aka yi kuma shirka gabansu, aka yi bidi'o'i gabansu, da manya da kanana suna kallo. Shi rasul jarima wallahi an mai sujada, yadda kaga ana yi ma Allah sujada, haka aka mai sujada. Ya tako malam kamar ya fito sahara, ya tafa ya zauna, ana sujada yana kallo, ana sujada yana kallo. La ilaha illallah. Irin wanga mutum ya mutu, in ka yaba shi, in ka yaba shi, in dai irin wanga mutum, in dai irin wanga mutum kuna ganin yaba shi har a cewa mutuwan shi wallahi musulunci ya rasa kaza, to dole in Bello Turji ya mutu kuma ya addu'a. Dole ba mu son mu ga Bello Turji ya mutu, mu ga kun zo kuna ta cewa barawo ya mutu. In Bello Turji ya mutu, a mai na uku, a mai na bakwai. Sannan maluman sunna muna so in ya mutu, ku Bello Turji ya mutu, ku zana ku mai ta'aziyya, Allah ya fe mai, musulunci ya rasa babban mutum. Don Bello Turji babban mutum ne, babba ne, babba ne. In Bello Turji na taba hakkin mutane, to wannan hakkin Allah ya taba. In Bello Turji na taba hakkin mutane, saboda shi ya kamata a yi murna, to wannan hakkin wa ya taba? To da wanda ya taba ya shiga cikin na Allah, ya aka yi takara da Allah, da wanda ya tattaba wani dole dolen ku, wanne ya kamata ji zafin shi? Wanne ya kamata in ya mutu a yi dariya? Shi yasa in Bello Turji ya mutu kuma Allah ya kashe shi da sauri, muna son mu zo kan peji pejin kunnan, ku zo ku zana Bello Turji, Bello Turji, muna ta'aziyya, muna kaza, muna addu'a Allah ya yafe mai, domin mutuwan Bello Turji musulunci ya rasa babban mutum, ya hana mu kwana fine fine, ya muna kaza, to yau ya mutu. She kuma me? Kuma wallahi manhajin sunna irin su Bello Turji ana roka mai gafara. Wanda ba roka mai gafara ne shine Ubangiji Allah ke gaya mana, ma kana lil nabiyyi wal ladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim.
Allahu Akbar.
Kawar Bello Turji ya mutu, mu mun roki mai gafara. She mu ga me za ku faɗi. Amma abin da yasa ba bayyana roƙon gafara, irin su Bello Turji ba bayyana roƙon musu gafara, sai da mugun mutum ne. Hatta ma wurin sallah ya tabbata cikin sunnan manzo Allah, irin su Bello Turji ga mutumin kirki bai saya kai ya mai sallah, manya ba su ya, ana ɗaukar shi a ba yara ne saboda ya zama izina da waɗanda za su zo baya. Balantana wanda ya yi maganganu, mun fara buga muku maganganunsa na kafirci. Mun zo mu manna shi kan pejin Daru Hadis, kun ga abubuwan da ya faɗi cikin rayuwarsa da irin yadda ya ci mutuncin su Malam Abubakar Gumi, malam wane ne ya ci mutunci, ya yi maganganu. Ana batun bid'a ga muka ce bid'a bai da kyau, shi ya ce to manzo Allah ya ci sakwara. Duka ya faɗi, duka ya faɗi. Manzo Allah ya yi kaza, manzo Allah ya yi kaza, duka ya lafiya. Wato yana so ya gaya da mutane ku fita harkansu, ku yi bid'a. Har ma wannan misalan shin nan, kun ga misalin bera, bera da ya zo yana misalin Salatul Fati nan. Bera da ya zo ya ce wai Salatul Fati ai ba wai ya fi Qur'ani ba ne, an ce falala ne. Wurin rasul jarima ya karbo. Duk abin da bera ke yi karantaswar rasul jarima ne.
Sannan in Allah ya yarda, Ubangiji Allah ya kai shi lahira. Tunda Allah ya kai shi lahira, ya ce Dr. Idris dan zina ne, kuma Dr. Idris ya ce bai yafe ba. Shi yasa mun san yanzu tunda Allah ya ce la zulmal yau, ya ce Dr. Idris dan zina ne, har kowa yaran duka na ce ma Dr. Idris me dan zina. Kuma Allah ya ce la zulmal yau, kuma Dr. Idris ya ce ya Allah, ina son ranar tashin alkiyama ƙwace min haki. To Allah, lokaci ya kai, ya zo, ya zo, ya zo. Ko ba mu san na kowa ba, mun san nawa Dr. Idris ya fi mawa. To to shi yasa Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Mu ba mu ce komi ba, yanzu muna son ba a yi babban daura, tun da yanzu suna mutuwa, ana mutuwa, ko mun san gobe ko wani ya mutu, jibi ko wani ya mutu. To ba mu son mu samu sabanin ga manya-manya maluma masu manyan larabci, ku zo ku kafa tebur, ku jawo maganganun malumman salaf. In mutum na kiran mutane zuwa ga bid'a, in ya mutu ya za yi? Domin akwai wasu koya suka yi bayanin ba ji, mu muna da zafin kai, ba jin namu. To mun aje na ku, ku zo ku yi bayani. In za ka yi, ka bar kanka, sa kanka cikin ice water, ka fitar, sai ka yi. Ya so ka yi cikin sanyi, ka yi kuma da uslubi, ya so kowa me ya ji magana ta kare. Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka gwama samu na karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allahu akbar,